Kaga ka tsaya nan, inda ba wucewa za ka yi ba, ka tsaya nan. Kanka yana ciki. Jeli.
Jeli, jeli. Wai da ko nake a kasan sai mutum.
Ya gari, ya lamura gida? Tun ina Saudiya nake bibiya ka. Wallahi tun ina Saudiya nake bibiya ka. Kwanaki mun
Haka taba ganin ka ba sai.
A na gashi kwanaki akan mashin hannun ma magana. A rijiyar lemo da kotu.
Ganin ka hanya ya kamata yin kana motsa ka.
أخبروني بموت من هو النصف بل في كل أربعة ربع. أقول لي بل فوق الأخوة ليس لي سواه زميل أستزيد بالرتب. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. سبية قالوا لي فقد الذي به تلملم فرق الشمل وهو به الجمع.
Shi Aliyu ko yake
تاجنا إلى الملأ الأعلى وليس به نزع.
Haka.
سبية قالوا لي مكان سبيلي
Allah ya saka taqabbal Allah.
التي وصفوا الرفع. ألا يا ابن رشد لست أنساك كلما أتيت رباط الخيل.
Can a saman mota. Shamsi, na gajiya.
Shi ga ka a wajen wannan taro mai albarka na Takuta.
Kwarai da gaske, alhamdulillah.
To ya aka ga yanayin taron?
Alhamdulillah, sai godiya ga Allah. Musamman wannan tawaga ta babban jagora a Sheikh Dr. Abdul Jabbar Sheikh Nasiru Kabara, wanda a halin da yake ciki, amma kaga irin wannan kunzumin al'umma kamar aljanu suna fitowa ta ko'ina, babu yankewa, matasa da tsofaffi da yara, maza da mata. Ai sai godiya ga Allah. Allah kuma ya fito mana shi lafiya. Allah Ubangiji sa'ala ya sa albarkan wannan wata da wannan zagaye, Allah ya fito mana babban jagoran namu a kusan na alfarman manzo Allah
Ya she duk da fuskar ba ɓoyayya ba ce, masu kallo za su so san wake sannan kuma daga ina ake?
Suna na Sharu Ahmad Suna na Sharu Ahmad Buna daga garin Hadeja, wanda shugaban jagoran ɗariƙar Kadiriya Riyadu Janna ta jihar Jigawa, insha Allah.
Wani kira kake da shi ga al'ummar musulmi?
Na'am.
Wani kira kake da shi ga al'ummar musulmi?
To, al'ummar musulmi, kirana da su shine irin wannan babban farin ciki wanda al'ummar musulmi suke fitowa, suke kwalliya, suke nuna farin cikinsu da samun sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lallai ina kira ga dukkan al'umma, ya kamata a yi maza maza, a yo gaggawa, kowa da kowa, in dai da gaske ne masoyin manzo Allah ne, ga irin ranar da zamu gani domin nuna farin cikin mu. Alhamdulillah, wannan shine.
To she mun gode, Allah ya saka.
Yawa, amin.
Wannan tawagan Malam Mustapha faɗa. Eh, amma ai tawagan Malam Mustapha ce. Wallahi zan fasa kwan, zan fasa. Man shara ga ka a taron Takuta.
Haka.
Ya yanayin taron yake tafiya?
To, abinda za mu ce, alhamdulillahi, yanayin Takuta, Allah ya karɓa yin Takuta. Ha, duk garin nan ko ina ya barki an dawo Takuta. Ha, shi ta ce babban biki da ake yi a wannan birnin namu na gari na Kano, wanda babu kamar sa yanzu a wannan gari namu. Na'am.
To, wannan taro taro ne da yake tara al'umma daban-daban daga kuma sassa daban-daban. Wani kira za ka yi wa al'ummar musulmi, musamman haɗin kan musulmi?
To, a farko dai, duk abin da za a yi a sa ikilasi, a tsarkake zuciya, kuma a yi dan zatin Allah, kuma a haɗe kawuka. In aka haɗe kawuka za a cimma manufa, amma mutukar aka ce an rarrabu ba haɗin kai, to lalle ka kamar inda Allah ya faɗa za mu samu an watse, ba a samu nasarar yadda ake so ba.
A dunkule, wani kira kake ga sauran 'yan uwa na Ashabul Kahfi?
A dunkule, ina kira da yan uwayen Ashabul Kahfi duka mu haɗe kawukan mu kafin Allah ya fito da malamin mu inda ya tafi ya ban mu kan mu a haɗe. Ina kira da duk yan Ashabul Kahfi mu haɗe kawukan mu, mu kira zuwa ga Allah har ya zo da mu inda ya tafi ya ban mu haka.
Muna godiya malam. Bismillah malam.
Wannan abin da ake na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kullum a cikin bunƙasa yake yi. Manya da
Allah ya sutura, Allah ya ƙara sutura.
Manya haka ake ta kuma yanzu kuma muna yi don haka ranar
Nagartacce mai gidanmu mai koren rawani. Za a yi a ce ana tafiya babu ni, ina Ashabul Kahfi na ci tare da ni. Sai malami
Ya nuna mana wannan ƙauna ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Babban albishiri ne a gare mu, mu gaba ɗayan mu, mu mutanen Kano. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya farin ciki da mu, za mu farin ciki da shi. Ba ga duk a farin ciki muke ga manzon Allah, ya na farin ciki da mu. Ya kuma ce ma mahabbani kana mai fil jannati, wanda duk yake so na ina tare da ni. Wa yana duk soyayya manzon Allah ne, ina tare da manzon Allah. Albarkacin sa Allah ya yi mana kuncin nan da bakin cikin nan da tsadar abinci. Allah ka yaye mana ita, Allah ka yaye wannan kunci. Kasan ma ne babu lafiya, babu zama lafiya. Kuma zai ya duwa ba taimaka muku, Allah taimaka mana gaba da. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا.
Hannunka. Hannunka.
Hira ce kaga tema kawai, in dai dama kana kishin Annabi da 'ya'yan gidansa, to ga layi.
Da yawa wasu ba za su Da yawa wasu ba za su zaɓi ba.
Amma bar da haka ba akwai
Allah ka sa mu cika.
Suna baya ne jama'a sosai.
Ibada mun gode wa Allah. Allah ya kara lafiya, Allah ya kara lafiya. Shi na gaji, alhamdulillah.
Ayi gaba, ayi gaba, ayi gaba.
Ina gaisuwa, ina gaisuwa. Amin, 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 na gode.
Dole, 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 dole.
Kwana biyu.
Daga shi.
Ina son ganin ka.
Alhamdulillah, wannan rana rana ce ta farin ciki wanda Allah ya kawo mu ta nuna murna da shugaban halitta wanda ba Allah ba, ma'aikin Allah shugabansa. Wannan rana kuma da Ubangiji ya kawo mu cikinta, Rana ce wadda take masala mana ranar gobe, cewa duk wanda ka gan shi cikin sururi, Allah ya rufe shi da arziki gobe a kiyama cikin arziki za mu, domin Allah shi ya fara irin wannan al'ada sanda zai bayyana da Annabi ya kashe wani da kashe mai dubu tana ci. Sannan Ubangiji ya sako da taurari kasa suka zama ado ɗaya na ado da yawa duniya ado da ita. Duk wani gunki sai da Allah ya karya shi a ranar da aka samu ma'aikin Allah irin wannan rana. Ko wani gunki da ake ce mai Dumaru, wanda shekara kusan 1000 ana bauta ba, amma ana haifan ma'aiki da kansa ya faɗi yana kuka yana autar Dumaru wa kana mutum ubalu qabla al-bayan min an-nabi Muhammad wa huwa alladhi warasa an-nubuwwata wal huda ba'da ibn Maryam min Quraysh mahda kullum qaba'il min sunan kullaha autar Dumaru wa as'al al-masjid. Ana haifa annabi wannan gunki ya ce yau kwanan Dumaru ya ƙare, ɗan masallaci za su so mu duniya suna tuna domin annabi rahama ya zo. To ga mu yau mun fito muna murna da samun wannan ɗaɗage da Allah ya ba mu, wanda da shi ne Allah ya umarci mu domin kul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Allah ya ce da za ka ba da duk abin da ka mallaka na duniya ya fi ma alkhairi ko murna da annabi da Allah ya baka duk abin da yake duniya. Murna da manzo Allah ta rana ɗaya. Ibn al-Qayyim malamin yan izala abin da yake faɗe wa min ma juriba fi maulidihi sallallahu alaihi wasallam kullu man qayyada ummatan lam yattaqi abada. An gwada wannan abu ne gwadaje, duk wanda ya dinka wa annabi sabuwar riga baya talauci har abada. Shi yasa muka dinka yau muka fito muke munna bisa bin umarni na Ibn al-Qayyim al-Jawzi. Allah ya saka wa ma'aikin Allah da wannan rana. Wannan rana Allah ya saka mai wannan rana farin ciki, rana hujja a gaban Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Ina kuma taya ɗan uwa musulmai munna da Ubangiji ya nuna mana wannan lokaci da muke yin munna, wanda yau da Allah zai yaye hijabi yadda muke wannan cidan haka mala'iku suke yi a sama. Da Allah zai yaye mana hijabi yau duk wata al'ada Allah ya kwance ta, ya keta ta, ya bayyana da girman ma'aikin Allah a cikin ta. Muna godiya ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Allah kuma Kano albarka da Najeriya albarka, kamar yadda ƙasar mu lafiya. Muna tawassuli da wannan taro, duk wani kunci da yake damun ƙasar nan Allah ka yaye masa, ka yaye wa duniya dan alfarmar sayyidina Rasulullah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Gama lafiya.
Domin kakare mu, kakare mu a babu babu. Salli ya rabbana wa sallim ala Muhammad wa alal qalbi rahmatun wa shifa'u. Nasabun tasibul ula bi ulahu. Alladhi ya'rifu ma'al rida'u. Salli ya rabbana wa sallim ala Muhammad wa alal qalbi rahmatun wa shifa'u. أبلا إلى سودة وغفاره أنت في اليتيمة الأسماء. صل يا ربنا وسلم على محمد هو للقلب رحمة وشفاء. وما أن قسمت من قبل حتى
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. Mune wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya kawo mu wannan lokaci, wannan rana mai albarka, rana ta takutaha, ranar da aka samu biyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Babu shakka lallai wannan rana rana ce mai girma a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ta'ala lokacin da ya samar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya nuna wa duk duniya ishara da bayyanar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine abin da yanzu muke masaltawa ga ɗan adam nan iya ganinka a wannan jiha tamu ta Kano, ɗan adam ne kullum. Masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun zama sun fito sun yi da fifi don nuna ƙaunarsu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan yana nuna maka irin irhasatu da hawariqul adatu da Allah subhanahu wata'ala ya nuna a lokacin bayyanar da manzon Allah. Abin da zai baka mamaki shine wato waɗanda yake Allah bai ba su baki ba, kamar dabbobi, kamar wato dabbobi na cikin ruwa. Lokacin da Nana Amina take ɗauke da cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Lokacin da manzon Allah zai bayyana, Allah ta'ala ya bayyana da dabba ta wa ‘'yar uwarta magana, rago ya wa rago magana, akuya ta wa akuya magana, tinkiya ta wa tinkiya magana, hatta wato dabbobi na cikin ruwa su wa ɗan uwansu magana don bayyana da manzon Allah sallama. ‘Yar uwa, baki san yau me ake ciki ba ne? A'a, rana ce wacce take shugaban halitta Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama zai sauka. Haka na kuma na Amina Az-Zuhuriya ta dinka jin hawati, maganganu irin na wanda suke wanda ba a taba ganin su ba, ba a ganin mai magana, sai dai a gaya na Amina cewa lallai Allah yana karanta gaisuwa a gare ki. Kuma Allah ta'ala ya ba ta juriya da dauriya da jin cewa abu ne wanda bai taɓa bayyana a gare ta ba, amma Allah ya ba ta juriya da wato nutsuwa. Saboda ne saboda wanda zai fito ta sulalata shi ne manzon Allah sallallahu alaihi. Mune wa Allah godiya, muna gode wa Allah da ya bayyana mana da ma'aiki alaihi salatu wassalam. Aqulu ma aqul wa astaghfirullah al-azim li wa lakum wa la hawla wa la quwwata illa billah.